ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Asabar 19 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 18 ga watan March shekara ta 2017. Wannan shine kasan na uku daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan ma'ali Sheikh Muhammad muna Abdullahi As-Subayyal rahimahullah, imamun wa khatibun Masjid al-Haram. Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana koro mana dalilai ne amma na shari'a. Da wani dalili na tunani na hankali da Allah a ji shi gefe, wanda a yau da izinin Allah za mu fara kuskurantar muku da barbaran tunanin da aka yi ma mafi yawa daga cikin al'umman duniya, amma a takura a taƙaice al'umman ƙasan nan, wanda an samu da yawa daga cikin mutane sun zauna akan wannan kuskuren, kuma wanda kuskuren sai ya zama ba daidai ba ne. Bayan shi kuskure ne, kuma kuskuren ma ba daidai ba ne. Akwai kuskuren da mutum zai yi kuma ya zama kuskuren daidai ne, wanda an yaƙi tunaninmu ne aka ɗauko waɗannan kurakuran aka loda mana su, kuma suka nemi wuri suka zauna, saboda an ribaci abubuwa da yawa wanda in mun zo wajen za mu faɗa. Don gane da bayyana mutane haƙiƙanin haƙƙin wanda yake arra'i, sannan kuma haƙƙin waɗanda suke arra'iyya. Tambaya a nan, wane ne arra'i kuma wane ne arra'iyya, su waye su? Za mu tattauna wannan bi iznillah. Muhammad ɗan Abdullahi Subayyal, Allah ya gafarta mai, shi wannan shi ne Allah ya hore ma dama ya gabatar da wannan hidima ga addini. Allah ya saka mai da alkhairi. To har yanzu malam yana kawo mana shimfiɗa da sharan fage ne dangane da abin da malamin ya kawo kafin shiga gadan-gadan cikin littafin don mu gane. Da cikin muƙaddiman da yake kawo mana, kun san yana magana akan Indiya al'umma ce da ake son ta yi nasara kuma ta ci gaba, ba zai yi wannan ci gaban da nasara ba sai da wa? Sai da jagoranci. Shine cewa qala al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah madaukin sarki jikin shi, yana cewa alfitinatu. Idan aka ce fitina, me ake nufi da fitina? Idan da za a tambaye ka a cewa ne da Allah bayani muke so kai mana dangane da fitina, sai ka ce shine yaƙi ko kisa ko buge-buge da sauran abubuwan tada hankali. Ina ganin mai yiwuwa irin wannan ta'arifin ma za ka yi haka ne. To bari ku ji Imam Ahlus Sunna wal Jama'a wani irin ta'arifi zai ma alfitina. Ya ce alfitina shine iza lam yakun thamma imamun ya bi amrin nas. Idan aka waye gari babu jagora, babu shugaba wanda zai tsayu da al'amarin mutane, to fitina ta faru. Kuma a irin wannan zamanin namu, duk mai kan gado wanda yake kallon abin da ke zuwa ya dawo, To ya fahimci wannan ƙarara. Hatta yaƙin da fitinan da rigiman da rashin kwanciyar hankali, idan babu jagoranci, to wannan abin ya fi haɓaka. Ku ɗauko Somaliya. Sannan a yanzu ku ɗauko shugabanci na jeka na yi ka da ake a Iraki da kuma Siriya. Babu zaman lafiya da kwanciyar hankali sam. Me yasa? Saboda babu imama. Abin da ke faruwa a Afghanistan yanzu haka kenan. Kuma kafiran da suke iza wannan da haifar da shi, kafin kusan wannan sun riga ku sani shi. Shi sa ta ƙasashe irin namu nan na Afirka suke ta ƙoƙarin ya zama koda da shugabancin, sai shugabancin ya zama na jeka na yi ka. To in akwai shugabanci irin wannan na jeka na yi ka ko, to fitina in ta taso maganinta sai dai Allah. Shi sa zamanin baya, zamanin Boko Haram, sanda suka ci karansu ba babbaka, matsalan da aka samu kenan. Jagorancin sai ya zama jagoranci ne mai rauni, jagoranci ne mara ƙarfi, jagoranci ne na su shugabannin da ke gudanar da gwamnatin kansu suka sani da abin da za su ci ko su sha ko abin da za su tara ma 'yan baya. Wannan shine kaɗai manufansu. Wannan ya sa kowace tsiya da ta taso kawai ta samu gindin zama cikin al'umma. Kuma ina gaya muku, sauran abubuwan da suka kunnu a wancan lokacin ko, to suna nan ma za su tashi tukuna. Duk sanda ya zama babu jagoranci, malam ya ce ya ƙomu bi amrin nasi, ƙa'idan kenan, to an samu matsala. An gane? Saboda za mu zo za mu ci a cikin Taisirul Wahab, jagoranci da ake cewa irin wannan ko shine wanda zai tsaya bi amrin nas la bi amril ard. Idan aka samu shugaba wanda ƙasa ta dame shi, ƙasa wannan da za a yi shuka, a yi gida, a yi kwalbata, a yi titi, wannan ya same shi, ya dame shi ko, to alfitnatu qa'ima. Shugabanci wanda ke zaunar da al'umma lafiya, ya zama ba su da matsala, ita ce imama ya ƙoma bi amrin nasi, masalihul ibad ya zama a gaba sama da masalihul ard. Idan ya zama shugaba filin gona da filin gida da kwalbata da kaza ya dame shi ko, to wannan al'umman sun shiga uku, ba inda za su, kuma sai ya rusa su, kuma zai haifar da fitinan ta'addanci cikin al'umma a zamanin shi ko a zamanin da za su biyo baya. Ya kamata ku san wannan. Shi yasa idan muka ce imama, mun fasa abin da muke nufi. Ba kowane imamanci ne jika na yi ka ba. Misalin da muka yi da Somalia, a in gaje Somalia za ka jance suna da prime minister ai. In gaje Iraki ma haka, Afghanistan ma haka, Iraki, Syria, amma wani irin shugabanci? Za mu tattauna ku ga yadda Isra'ila ta mai da Filistin ga shugabanci, amma shugabanci na shiririta. Shugabannin suka zama 'yan anshin shatan Turawan Yamma, wanda da haɗin bakin Turawan Yamman ai aka Isra'ilar. Iza ana neman shugaba tsayayye ne wanda ya san wannan, ba shugaba mara kunya ba. Kun gano wannan? Shugaba tsayayye, ba shugaba mai tsiwa ba. Shugaba tsayayye, ba shugaban da bai san mutuncin jama'a ba. Ya wannan littafin zai gaya mana waye shugaba, kuma za mu iya gano wane ne yake shugabanci amma kawai tsiwa da rashin kunya da rashin ganin girman na gaba shi ke gaban shi kawai. To ba irin wannan shugaban ba. Wannan ba shi shugaba, shi musulunci yake magana ba, domin wannan siffofin fara'ina ne. Kun gano wannan? Siffofi ne nawa? Na fir'aunoni. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ko? Shi yasa daga cikin siffan shugaba na ƙwarai shine ya samu wizra sidikin, Dole ya zama akwai wazirai da ke tare da shi da za su riƙa ba shawara na gaskiya. Dole ya zama ɗan anshin shatansu. Shi yasa Allah yana nufin shugaba da alkhairi sai ba shi irin waɗannan wizara. In ya tuna zai yi abu su taimake shi, in ya manta su tuna mashi. Idan kuma Allah bai nufin mutum da shugaba da adalci da al'umman ƙasan, sai a ba shi wizara'u su'in. In ya tuna su ƙi tuna mai, su ƙi taimakon shi, in ya manta babu tunasarwa. Yasa mutum bai iya jagorantar al'umma shi kaɗai, ba zai iya ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Shi yasa dole ne a gyara zaman 'yan ƙasan nan su san me ake nufi da shugabanci, kuma waye shugaba, kuma me ake a cikin gwamnatin. Wannan bayani ma ce ka duba littafin Alfuro lil Mawardi, juz'i na 3, shafi na 245. Yanzu kun yadda fitinan da muka shiga a wancan gwamnatin da ta gabata, me ya haifar da shi? Rashin imama allati taqumu bi amrin nas. Haka ne? In ba wannan an samu matsala. Irin wannan fauda ne gwamnoni suka so su yi ma shugaban ƙasa shigo shigo ba zurfi a wannan makon, cewa ya ƙara komawa ya huta don su ci karansu. Wanda yake tsaye bi amrin nasi, wanda ya damu ya ɗauko kuɗi ya ba da ya ci a biya ma'aikata da 'yan fansho da kaza, kaga wannan ya damu da amrin nas. Amma su tunaninsu shine je ƙara hutawa, ya shantake, ya bar su su ci karensu ba babbaka don sun ci a kwana 50. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Domin in ba ku fahimci yadda ake gudanar da ƙasa mai tsarin federaliya irin wannan ba ko, za ku sha mamaki. Waɗanda suke da ƙasa su ne gwamnoni, su ne da jama'a. Idan ba an samu tsayayyen shugaba ba, ba abin da zai iya musu. Yau idan gwamnonin Najeriya suka hutse, mataimakin shugaban ƙasa ba acting president yake yi ba, ko me yake ba abin da zai iya musu. Dole bi su ya lallaba su, za su iya zare mai ido, kuma ko takara aka zo za su iya kayar da shi. Dole bi su sannu. Amma shi wannan shugaban kuma ya fi ƙarfin haka, saboda shi matsalan shi ko to matsala ce wacce take min rabbil izzati wal jalal, ta Allah ce, wanda kana nan kana shiririta, 'yan ƙasa za su karta maka abin da ya kamata su karta maka. Don shi san shi is natural so ne, wanda ko in ga wannan ma na neman ya zauna lafiya a gidan shi to ya so shi. Shi ko wancan bai da wannan fa, ya kamata ku san wannan. Shi yana da damar ya zare maka ido, su kuma suna iya zare ma wancan ido. Don shi wannan janar ne, har ya taɓa riƙe ƙasan nan, duk mukaman da suke tunkawa sun riƙe, ya riƙe shi. Shi kuma wancan za ce kawai kwamishina ne ba, ko opportunity ne samu. Haka ne? Ya kamata ku san akwai maganganu a ƙasa. In baka fahimci waɗannan tsare-tsaren ba ko, gwamnoni ba ƙanan ƙarfi suke da shi ba. Shi yasa zamanin gwamnatin Obasanjo, Taraki da ya dafe su, sai suka riƙa gasa mawa shugaban ƙasan gyaɗa a hannu, sai ya kuskure. Kuskuren ne ke bin shi har yanzu. To ita wannan imaman ita ne muke son mu zauna ku fahimci ta tukuna, kuma gano wai wani irin jagoranci muke nufi a cikin wannan hasken al'adillatu shar'iyya. Ba kowane shirme fa muke magana ba. Kawai 'yan tsagera su miƙe suna maganganu na tsageranci, kawai shi ne za ce wai waɗannan ne shugabanni. Ba irin wannan ba. Wa qala al-Mawardi, al-Imam al-Mawardi rahimahullah ya ce, fa kanat al-imamatu aslan alaihi istaqarrat qawaidul milla. Jama'a, kun ga jagoranci shine asali wanda a ƙarƙashin shi ne addini da duk wasu tsare-tsare yake zama.
Idan har babu shugabanci tsayayye, to hatta addini ma ba zai zauna ba. Da wannan ne nike son in kuskurantar da barbaran tunanin da aka yi ma al'umma su bar shi, don ba tunani ne mai kyau ba, cewa wai sai ƙasa ta gyaru sannan sama ta gyaru. Sai a ce ma ai na ƙasan gurɓatattun ai suke zuwa sama, ai in suka gyaru to kaga ana nan sai gyararru su riƙa zuwa sama a gyara fes ba tare da matsala ba. Amma bayan da za a yi sama ta gyaru wai ƙasa ta gyaru, wannan ƙarya ne. Wanda yake gyaruwa ya gyara na ƙasa shine na sama, shi ke gyara na ƙasa. In kuna jiran ƙasa ta gyaru sannan sama ta gyaru, to ku daina ma abin da kuke, har abada haka ba zai samu ba. Misali sassauƙa wanda hankali zai yadda, kai ke tarbiyyan iyayenka ko iyayenka ke tarbiyyanka? Ku ba da ansa. Tun da aka yi duniya babu halittan da ɗanta ke jagorantanta in ba agwagwa ba. Mun gano wannan da kyau ku? Ɗan ke gaba, uwan na bi. Wannan ya sa kake ganin agwagwa duk girmanta za ga ɗabi'anta da ɗabi'an yara da ɗaya ne, da ita da mai gidan da 'ya'yan duk sai ka samu su a kwata suna sha, ba wani mai kwaɓawa. Wannan ya sa kake ganin cin da ba babba ke tarbiyyan agwagwa ba, kana ganin tana tafiya, ka kalli agwagwa da kyau, za ganin tana tafiya cikin fankama ne. Haka aka yi ta ita. Shi yasa idan mai mota zai kashe ɗaya, in su 11 ne duk sai ya kashe su. Kun gano wannan? To da yake ƙanana ke tarbiyyan agwagwa, sai suka samu ɗabi'a na me? Na wauta. Shugaba shi ke jagorantar wa na ƙasa. Sai in shugabanci ya gyaru shine 'yan ƙasa za su gyaru. Jama'a mun gane? Sannan addini ma ya gyaru. Sannan malam ya ce wanta zamat bihi masalihul umma. Duk abin da ake son ya tsari ya zama da kyau cikin abubuwan da al'umma suke so na ci gaban rayuwa ko, to sai idan al'umman shugabancinta ya gyaru. Nizamul umma, sai shugabanci ya gyaru. In bai gyaru ba, ba yadda za al'umma su zama suna da nizam. Za su riƙa tafiya ne cikin fauda, cikin hayaniya, cikin ruɗani. Kinin yanzu wannan shugabancin muke nema. Idan aka sami irin wannan shugabancin, kai da kanka za ka ce zai kawo da fitina, sannan addini zai tsaya, sannan al'umma za su zauna cikin tsari, sannan za a samu maslaha na 'yan ƙasa, al'umma kowa, da ma'aikacin gwamnati, da manomi, da mai sana'ar hannu, kai har tsohon da ke kwance a gida bai san ya juya taro su zama kaza ba, to shi ma sai an kula da maslahan shi, sai an kula da 'yan makaranta, haka sai an kula da matan aure da ke zaune a gida, ba wai aiki suke ko wani sana'a ba, sai an kula da masalaha ɗinsu. Ƙananan yara da ke gararan ba a gari, sai an kula da maslahansu. Ba kawai a ce to sai wanda ya zo makaranta ne hukuma take ta cewa kan shi ba, sauran yaran da ke gantala a gari ba. Yana daga cikin maslahan da ya kamata a kula da shi. Sanda aka ce an fitar da ciyar da yara 'yan firamare da 'yan sakandare, yana daga cikin masalah na umma, sai a ce a ta 'yan islamiyya da 'yan makarantar allo, saboda umma ne su ma, sai an kula da masalah ɗinsu. To bayan da za a yi ko wannan ya samu, sai an samu ƙiyada adila allati taqumu bi amrin nas la bi amri ba'dun nas. Jama'a kun fahimci akwai matsala ko? To wannan matsala ke nema a gyara. Shi yasa har yau mutum ɗaya ne gyal amrun nasi yake gaban shi. Yau in aka zo aka ce malamai za a kula da masalih ɗinsu, sai a ce malaman jami'o'i, malaman kwalejojin ilimi, malaman makarantar kaza.
Shin ina malaman da ke wa'azin ƙasa, wa'azin jiha, wa'azin mako, wa'azin masallatai, karantarwa a masallatai, malaman tsangaya na allo, malaman da ke karantarwa a zaure, ina masalih ɗinsu? Su ba malamai ba ne? Ba ilimi suke karantarwa ba? Don me kuka zaɓi ɓangaren ilimi kuka bar wani? In an zo ana maganin 'yan ƙwadugo, sai a ce a ƙara ma'aikatan tarayya, ma'aikatan jiha, ma'aikatan kaza albashi. Shin an kula da wanda yake aikin gini? Shi ba ma'aikaci ba ne? Shi ba ɗan ƙwadugo ba ne? Ina leburan da ke miƙa mai siminti? Ina wanda yake aiki kaza da kaza? Waɗannan ba a kula da masalih ɗinsu ba, yanda za a zauna lafiya. In an tashi sai a lura da cewa direbobin bas, direbobin kaza da kaza na hukuma, su za a kalli masalih ɗinsu. Su direbobin da suke aiki na NATO da ma zaman kansu, su an lura da masalih ɗinsu. Waɗannan 'yan acaɓa da yake mafi yawancin matasa suna cikinsu, shin hana su acaɓa shine zaman lafiya cikin umma? Ko me ya kamata a yi masu? A ce kawai an sa doka kar wanda aka ƙara ganin yayi. Wannan shine masalih. Kafin ka hana mutum abu ko, sai ka samar mai da kishiyar shi, sai ka samar da wannan ya wadatar da shi kaf da kuma buƙatun waɗanda suke da buƙatu a jikin shi. Sannan ne sai ka ce to ya bari. Kaga a lokaci ɗaya mutum biyu ka wadatar da su. Su 'yan acaɓan nan an ƙosar da buƙatunsu saboda su ne annas. Sannan waɗanda suka dogara da hawa mashin ɗin acaɓa, su kuma an gamsar da buƙatunsu. Ana janye acaɓan, ba wanda zai ji an taɓa rayuwan shi. Ita jagoranci gaba ɗaya fa maslaha ce. Shi sa ba a kama karya, ba a nuna isa da tunƙahon mulki da doka cikin al'amarin shugabanci. Duk shugabancin da ya zo da wannan, to shugabanci ne da ke kula da ƙasa da filayen noma da dazuzzuka da itatuwa da kwalbaci da kwalta. Wannan shugabanci ya zama ba masalihin nas ba ne, laisa bi masalihil ibad. Kinin yanzu idan aka zo za a yi tsarin shugabanci na gaske, kaga ta 'yan mata da suke yawo ba su aure ba, sai an kula da masalih ɗinsu, sai suna da wakilci, sai an ba su gudunmawa a gwamnatance, irin yadda ake ware gudunmawa ake ba manoma, ake ba su wani, ake ba su kaza, su kaza, su kaza. Duk wannan sai an kula da shi 100%. Sai a ce to su 'yan matan nan su ma fa 'yan ƙasa ne, me masalih ɗinsu? Shi ne sa son su aure ko? To wani gudunmawa ne hukuma za ta ba su su aure? Shin gudunmawa ne na kyauta, tallafi, ko za a ba iyayensu bashi ne su yi masa aure? Dole sai an lura da waɗannan abubuwan. In baka lura da wannan ba, to ya wannan cewa ba mutane kake shugabanci ba. Sai an kalli masalihul ibad. To amma fa wannan ina gaya muku amma hanga ta Islama ne. Amma a mahanga na demokaradiyya, to ni ban san wannan ba, don demokaradiyya ba musulunci ba ne. An gane wannan? To mu kuma musulmi ne da ake shugabantar mu, dole ne a shugabance mu da abin da yake shine abin da Allah ya halicce mu mu bi. Jama'ar Annabi, ina ganin kamar kun gane wannan. To sai malam yake cewa in kun gane, hatta stathbatat biha al-umur al-amma wal khas, to wannan ne zai tabbatar da al'amarin gama garin mutane waɗanda suke ƙasa, kowa ya tsaya matsayin shi, sannan manya jagorori su kuma su san matsayinsu kuma a ba su darajojinsu. Babba ya san shi babba ne, ƙarami ya san shi ƙarami ne. Amma sai an kula da wannan masalih ɗin. Shugaba in ya zo, ka san wannan shugaba ne, ra'is ne wannan, shi kuma ya san wannan talaka ne. Zai wahala ka je dandali a inda ake gudanar da tsarin mulki irin wannan na Islam ka ji talaka yana zagin shugaban shi, ba zai yiwu ba, saboda alherin ya gangaro ya zo wurin shi. Amma a waye gari ana jagorantar al'umma, amma kullum suna tsoron to wai me zai faru a gobe? A to wannan ba jagoranci ba, sunan wannan kama karya. Shine Annabi ya ce shugaba na ƙwarai shine wanda kuke son shi, yake son ku, kuna mai addu'a, yana muku addu'a, Kuna fatan alheri, yana fata haka ne ya shiga damuwa, duk ku shiga damuwa. Amma yau da za a waye gari a ce shugaban kowa ne, da Allah maɗaukin sarki zai kaure shi, za ku ji kai da Allah ya taimake mu. In ya saki ya mutu aka ba zai samu rahamar Allah ba. Isa shugabanci a ajin farko maslaha tawa ta ibad. Shin sun ji sun ƙoshi? Eh, magana ya ƙare. Ba su ci ba? Eh, to duk wani manyan capital project a tsaye da su, sai an kula da masalihul ibad. Za ka yi mutane titi ne suna cikin yunwa? Za ka yi masu kwalbati ne suna cikin matsala? Za ka yi masu asibiti ne suke cikin bala'o'i iri-iri? Duk waɗannan ka tsaye da su tukuna. In an lura masalih ɗinsu magunguna ne, a kawo masu abin da ke damunsu, a bar gyaran firamare a gindin bishiya, a je a firamare. In an fahimci wannan, shi ana duba menene masalih, abin da al'umman wannan yankin suke so shi za a yi masu, ba abin da kai shugaba da 'yan barandanka ke so ba. Masalihul ibad la masalihul ra'i. Wasu shugabannin suna son su yi abu ne don in sun zo kamfen ce mun yi kana, mun yi kaza, mun shin wannan abin yana ma wannan al'umma amfani? In ba shi ba shi ake magana ba. In dimokuraɗiyya, ku yi haƙuri, mu fa muna magana a mahangan Islama ne, kuma yana ganin wannan islaman ita ce daidai. Shi sa zamanin Sayyidina Umar, hatta in lokacin sallah ya yi, sai a duba a wannan lokacin menene damuwar mutane. Sai Umar sai lura damuwar mutane shine ba su da turaren da su da iyalansu za su sa, sai a sai turare a gwamnatance a raba ma kowa. Idan an lura ba su da kayan sallah ne, sai a sai yadika da atamfofi da shadda a raba ma kowa. Shi ne wata ranar Umar ya hau mimbari ai da wata riga, a ga yadda aka raba ma 'yan ƙasa nashi ya fi nasu. Yi magana aka ce a sai kai bayanin rigan nan. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda a lokacin an lura menene masalihul ibad, tufafi. Akwai lokacin da aka lura matsalan mutane suna iya cin abinci amma ba sa iya cin naman da zai gina jikinsu. Umar sai sa a yanka raƙuma a dafa a raba a kula gida-gida. Hukuma tana lura da masalihul ibad ne. Ba lokacin da jama'a suke cikin jin yunwa ka ce kayo odan manya-manyan motoci da za a riƙa ɗaukansu daga Kano zuwa Katsina, daga kaza zuwa kaza ba. Wani masalihul ibad ne? Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? Ba haka ake yi ba. Hukuma tana lura da menene damuwar mutane, me ke damunsu. In ba a yi maganin wannan damuwansu ba ko, to shugabanci sam sam bai zama shugabanci ba. Ya zama jeka na yi ka, ya zama kama karya, ya zama shiririta. Shi yasa idan ko ga shugabanmu kullum damuwan shi shine ibad. Mutane suna cewa har yau ba mu ga titina ba, har yau ba mu kaza. Ai shi ba shugaban titina ne da filaye da gonaki ba. Shi shugaba ne wanda yake jagorantar masalihul ibad. Hatta yaƙi da cin hanci da rashawa da yake yana yi ne saboda lura da mai masalihul ibad. Idan masalihul ibad ya yi cif, to waɗannan abubuwan za su biyo baya. Shi da Umar ya gama waɗannan ababen duka, kusan har albashi sai da ya sa ma jaririn da ke ciki, ya sanya ma wanda ake shayarwa albashi, ya sanya ma mace mai ciki albashi, ya sanya ma kaza albashi. A lokacin ne ce a duba hanyoyin duk inda gwamnatin shi take a gyara, domin kada a ɗauro ma jaki mangala ya zame ya faɗa gada ya ƙaran Umar wajen Allah. Sai an gama masalihul ibad ake zuwa da wannan. Wani zai ce a titin ma masalihul ibad, da masu hawa titi da wanda ba su hawa titi su suka fi yawa. Idan aka zama kowa na da abinci, yana da sutura, ya aurar da iyalan shi, yi kaza, yi kaza, yi kaza, shin da mai hawa titi da mara hawa titi za su amfana? Kowa zai amfana. Kun gano wannan? To sannan waɗannan abubuwan sai a zo a gyara su. Amma in ya zama akwai wadata, to kowanne ala haddin sawa sai a yi shi daidai wa daida. A lokacin da aka zo aka ce za a yi allurar rigakafin polio, sai a lura masalihul ibad a lokacin nan polio suke so? A Damuwarsu shine zazzaɓin cizon sauro. To sai a kawo magungunan cizon sauro madadin polio, saboda ana kallon masalihul ibad. Suna neman maganin hawan jini ne, suna neman a kula da mata masu ciki ne, suna buƙatan magungunan cututtukan yara ne, suna da buƙatan abab. Wannan shi ake fara yi kafin a yi wani abu. Ya sa wannan littafin zai zunguro sama da kara ne. Wasu suna cewa ya kamata a sa karatukan na a gidan rediyo. To wane ne zai ɗauki nauyin sawan? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.